Assalamu alaikum, barka da zuwa wannan tasha mai albarka ta Gimbiya Arewa 24. In wannan shine shigowanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like da bidiyon ya burge ka.
Ummi Rahab ta ce Adam A. Zango ya saba auren matansa na fim, to ni ba irinsu ba ne. Ƙazafin da aka yi min kan Maryam Yahaya ya sa na daina social media, inji Tanimu Akawu. Da gaske ne kin jawo mutane da dama cikin wannan rikici? Ya bayyana cewa kina da taurin kai, shin gaskiya ne? Shin da gaske ne kin gaya wa ɗaya daga cikin abokanki cewa Adam A. Zango yana da kishi? Shin akwai wani saɓani tsakaninki da Adam A. Zango? Shin kina da sanin cewa Adam A. Zango ya cire ki a cikin fim ɗinsa na Farin Wata Shakallo? Shin da gaske ne ya cire ki a cikin fim ɗin shi? Shin za mu iya cewa komi ya dawo daidai tsakanin Ummi Rahab da Adam A. Zango? Menene dangantakarki da jarumi Adam A. Zango? Wannan su ne kaɗan daga cikin tambayoyin da aka ma jaruma Ummi Rahab. Bayan ƙura ta lafa a dambarwan da ke tsakanin jarumi Adam A. Zango da 'yar ɗakin sa Ummi Rahab. A karon farko jarumar ta yi magana tun bayan fara dambarwar, inda a jiya ta samu tattaunawa da jaridar Daily Trust kan abin da ke tsakaninta da Adam A. Zango. A cikin hirar, Ummi Rahab ta bayyana cewa har yanzu tana ɗaukan Adam A. Zango a matsayinsa na uba, kuma tana girmama shi, amma kowa ya kama hanyarsa, ba batun sake tafiya tare. Haka zalika ta yi ƙarin haske kan cire ta da ya yi daga cikin shirin fim ɗin Farin Wata Shakallo, inda ya bayyana ya hana inda ya bayyana da damar a inda ta bayyana yana da damar saka duk wanda ya so a fim ɗinsa da cire duk wanda ya so ba tare da matsala da hakan ba, amma ta danganta hakan da kishin kula da samarin da take yi, ya kuma yi ƙoƙarin hana ta ta ƙi hannuwa, shi ya sa shi ya yi abin da ya yi. Ummi Rahab ta bayyana cewa ita ba za ta iya auren shi ba tunda yana matsayin ubanta. Inda Ummi Rahab ta bayyana cewa ita ba za ta iya auren shi ba tunda yana matsayin uba a wajenta, inda ta ce shi kuma ya gaza fahimta hakan. Ta ce ya saba auren mata yaransa 'yan fim, sai dai ita ba irinsu ba ce. Kuma ita ba haka take ba, tana da ikon yin yadda ta zo da rayuwanta, in dai tsarin bai saɓa wa shari'a ba.
Masha Allah da bibiyan wannan tasha tamu da kuka yi mai albarka, wannan tasha tamu ta Gimbiya Arewa 24. Wannan tasha taku ta Gimbiya Arewa 24 za ta ci gaba da kawo muku wayannan sababbin labarai da ɗumi su insha Allah. Duk inda labarai yake za mu bibiye shi lungu da saƙo, ko ina Allah ya sa da za mu zo da wannan labaru domin nishaɗantar da ku da bibiyan abin da duniya take ciki, sannan kuma da abubuwan da suke faruwa na yau da kullum in Allah ya so ya yarda. Don haka ku ci gaba da bibiyan wannan tasha taku mai albarka Arewa 24. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna mana alaman ƙararrawa. Da zarar mun ɗora muku sababbin labarai da ɗumi su, da zarar mun ɗora za su faɗo muku insha Allah.